Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayar da labari cewa rahimallahu Aba Dharrin, Allah ka yi rahama da jin kai gawa ga Abu Dharrin. Wato yamshi wahdahu, gashi yana tafiya shi kadai, ya kamo hanya, yana so ya tarar da mu akan hanyar mu ta zuwa Tabuk, shi kadai ɗauke da kaya a bayansa. To wa ya mutu wahdahu, irin haka ne zai mutu shi kadai. Sannan kuma wa yub'athu wahdahu, za a tayar da shi shi kadai. To ana nan kuwa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, duba da irin fahimtarsa cewa ba a ajiye kuɗi ko ba a ajiye dukiya su kwana, sai dai mutum ya ɗebi abin da zai ɗiba ya amfani da shi, saura ya bayar fi sabilillahi ko ya ciyar da mabukata. Dogaransa shine waccan aya, wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Shi yana fahimtar wa'innan ayoyi suna ɗauke da umarni cewa baya halatta a taskace zinare ko azurfa, baya halatta a ajiye dukiya ta kwana. A yau ka ce baya halatta a ajiye naira ko dala ko pound ko saifa ko euro ko riyal ko lira ko wani abu makamancin wannan. To duba da cewa wannan fahimta ba ita bace hakikanin fahimtar galibin sahabbai, ayoyin suna magana kan wa'inda ba su fitar da zakka ne. To sai aka ba shi zaɓi don kar ya shigo da wata fahimtar da ta saba wa asalin abin da shine hakikanin al'amari. Sai aka ba shi zaɓi ya zaɓi inda yake so, sai ya ce to zai je Rabza. To yau da gobe ana nan wa yahduruhul maut, sai ga mutuwa ta zo mashi, ma'ana alamun mutuwa kenan. Galibi in ka ji an ce mutuwa ta zo wa mutum kuma har an faɗi cewa ya yi wani abu, to ana nufin alamun mutuwa. Domin bayan an ɗauki rai ba abin da zai iya yi. Kissar Annabi Yaqub, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. To ana alamun mutuwa ne, ba wai mutuwar bace ta ɗauke da. To ana nufin yayin da ya ga alamomin mutuwa, wa laysa ma'ahu, a lokacin ba kowa tare da Abu Dharr illa imra'atahu wa gulamahu, face matarsa da ɗansa su kadai ne tare da shi. Wa qabala mautihi, to kafin ya mutu, awsaha idza mata, sai yayi mata wasiya cewa idan ya mutu an yughassilahu wa yukaffinahu, si mashi wanka, si yi mashi likafani, wa yad'ahu ala at-tariq, su ɗauki gawarsa su je su aje akan hanya. Tunda daga shi sai matarsa sai wa sai ɗansa. Kaga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya tabbata. Yace rahimallahu Aba Dharrin yamshi wahdahu wa yamutu wahdahu wa yub'athu wahdahu. Gashi ya mutu a wajen da ba mutane. To sai ya bayar da wasiya, ya ce in ya mutu a ɗauki gawarsa a yi mata wanka, a yi mata likafani, sannan wa yada'ahu ala tariq, su kai shi su aje shi akan hanya. Wa awwalu rakbin yamurru alaikum faqulu, duk ayari na farko da kuka gani bayan kun aje gawa ta akan hanya, inji Abu Zarri. Ayari, kun san a lokacin ayari ake na matafiya. To ayari na farko da kuka gani ku ce da su hadha Abu Dharrin, wannan fagawar Abu Zarrin ce, sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'inuna ala dafnihi, ku taimaka mana mu rufe shi, ku taimaka mana mu yi gina, mu yi rami, mu rufe shi. Wa filan fa'ala bihi zalika, haka kuwa ya faru, yana rasuwa da matarsa da ɗansa suka yi mishi wanka, suka yi masa likafani, suka ɗauki gawarsa suka kawo akan hanya suka ajiye. Waja Abdullahi ibn Mas'udin Ana nan sai ga Abdullahi bin Mas'ud, babban sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, fi rahatin min ahalil Iraqi ummarun, yana a cikin wata tawaga, yana tare da wasu mutane daga Iraki wanda sun taho domin su yi umra. Kan hanya sai hanya ta biyo da su ta Rabza. Suna kawowa sai suka ga wato mutum kwance akan titi, an masa likafani, an rufe shi. Falam yar'uhum illa aljinazata jinaza ala qari'ati at-tariq kadat al-iblu tadawha. Sai suka yi kicibus kawai, sai ganin gawa suka yi akan hanya, saura kaɗan ma raƙumi ya taka ta unexpectedly. Wa qama ilaihimul gulam, sai wannan yaro ya tashi ya je ya same su. Faƙala, ya ce, hadha Abu Dharrin, wannan Abu Dharrin ne, sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa'inuna ala dafnihi, ku taimaka mana mu rufe shi. Fastahalla Abdullahi ibn Mas'udin ya biki, kawai sai Abdullahi dan Mas'ud ya fashe da kuka har sauti yana fita. Wa yaqulu, yana cewa, sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi gaskiya. Tamshi wahadaka, kamar ina ganin ka lokacin da kake tafiya kai kadai a yaƙin Tabuk. Wa tamutu wahdak, sannan zaka mutu kai kadai, haka manzan Allah ya faɗa. Wa tub'athu wahdak, za a tayar da kai kai kadai. Thumma nazala, sannan sai ya sauko daga kan dabbarsa, huwa wa ashabuhu, da shi da abokanan tafiyarsa. Fawarauhu turaba, suka gina kabari, suka rufe shi, suka kawo ƙasa suka mayar. Malam ya ce, fakanat ayatan min ayatin nubuwatil muhammadiyya. Da haka wannan sai ya zama mu'ujiza ce daga cikin mu'ujizat na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta yadda ya bayar da labarin abin da bai faru ba, kuma abin ya zo ya faru irin yadda ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sahabbai suna da wato matsayi da daraja a wajen Allah, irin matsayin da ba za ka samu wani mai irin saba in ka cire mursalai, ka cire annabawa, to babu wanda yake da irin wannan matsayi. Wa amma sihabul Mustafa alhibbi hubbuna lahum wajibun da'a man qalahum wa man ghala, fala tadhkur al ashaba illa bi khairihim ko illa bi haqqihim, wa fi ma dara fi ma bainahum khudh wa awwila. Dole ne ka so sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wajibi ne son su, wajibi ne a gare mu. Haka duk wanda yake kyamata sahabbai ko yake kin su, to wannan ba abokin tafiya ba ne. Kar ka ambaci sahabbai face da ambato mai kyau, ambato na alkhairi. Abin da ya faru a tsakaninsu, to idan ka zo ka karanta, kar ka ce kana bayan wane ko kana goyon bayan wane, sai ka yi masu addu'a gaba ɗayansu. Allah ta'ala ka ƙara rahama a gare su. To haka dai rayuwa take. Abu Zarrin a haka ya bar duniya. To shi yasa ko a yanzu ita Rabza ɗin ake ce mata, ana ce mata City of Abu Dhar, domin asali nan ne kabarinsa yake. Haka ake ce mata City of Abu Dhar, wato kamar ka ce birni ko garin Abu Dhar ne, domin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ke. Yan uwa musulmi, mutuwa wato tana da razani, tana da ban tsoro. Fatanmu dai Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Ba yadda ka iya sai ka tafi. Da wanda yake yin mai kyau da wanda yake yin akasin haka, kowa dai tafiya zai yi.
Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah ya ce wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Haka za a dinga tafiya, kullu man alaiha fan, kullu nafsin dha'iqatul maut da sauransu. So kuma ba yadda mutum ya iya. Allah ka samu cika da imani. Wa khamisatun, mu'jiza ta biyar da ta bayyana a yaƙin Tabuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan hanyarsa ta zuwa Tabuk, biwadi al-Mushaqqiq fi tariqi Tabuka, wani wuri da ake cewa Mushaqqiq, kamar wani wuri ne inda akwai duwatsu haka, hanya ta bi ta cikin duwatsu, to ana ce wurin Mushaqqiq fi tariqi Tabuk, wanda yake kan hanyar Tabuk. Me ya faru? Ma'un, wasu ruwa ne ya kharuju min washal, wanda suke fitowa daga wani dutse. Dutse ne amma sai ruwa suke dan bubbugowa haka, ɗit ɗit haka suna dan fitowa. Wato qadarun mayurwar rakibu, wani adadi ne na ruwa wanda yake fitowa wanda baya iya ƙwadda matafiyi da ke kan doki ko ke kan raƙumi. Ba iya ƙwadda matafiyi da ke kan me? Da ke kan raƙumi. Warrakibain wathalatha, ballantana mutane biyu, ballantana mutane uku. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa, man sabaqana ila dhalika alwadi fala yastaqiyanna minhu shay'an hatta na'tiya. Duk wanda ya riga mu zuwa a wuri kaza, sai ya faɗi sunan wurin, kar ya kuskura ya sha wannan ruwa da suke wajen har sai mun zo. Tunda dama an san ruwa ne wanda ba iya isar mutum ɗaya, ballantana biyu, ballantana nawa, ballantana uku, amma kuma ruwan yana ɓuɓɓuguwa, yana ɗan ɗis ɗis haka daga ina? Daga cikin dutse. Kuma kar mu manta, tafiya ce wadda mutanen suna da yawa. A wancan lokaci ruwa na daga cikin mafi muhimmancin abin guziri akan hanya. Duba da cewa ba ko ina ake samun ruwan ba, da haka ana ɗiba su ne a sa a salka a yi tafiya da su. Illa anna munafiqina sabaqu ilayhi, sai dai duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan umarni, to amma ka san shi munafiki matsala ne. Munafiki, Allah ka raba mu da munafurci. Sai aka samu wasu mutane wanda munafukai ne, sun faji abin da manzon Allah ya faɗa, sai suka zagaya, suka yi sauri, suka je suka shanya ruwa.